Assalamu alaikum jama'a. Sunana Binyamin Umar Jibiya, host ɗinku na BNB Voices. A yau mun zo ne don mu tattauna akan abubuwan da ke faruwa a masarautar garin Kano. Mun ɗauko topic ɗinmu na al'ada, inda za mu tattauna akan yadda abubuwa ke wakana a masarautar garin Kano, abin da ke faruwa a tsakanin gwamnati da sarkin Kano Aminu Ado Bayero da kuma sarkin Kano Sanusi Lamido Sanusi. Shi yasa muka ɗauko wannan topic wanda muka yi suna Kano Emirate Tussle. Kuma muka gayyato babban bakon namu, Mansur Hamzat. Ismail Mansur Hamzat haifaffen ɗan garin Katsina ne wanda ya yi karatun shi na primary da secondary school ɗin shi a garin Katsina. Daga bisani ya tafi makarantar Ahmadu Bello University, inda ya karanta quantity surveying. Malam Ismail Mansur Hamzat yana ɗaya daga cikin manya-manyan mahayan garin Katsina, wanda duk wani mahayi muna ganin cewa ya san shi. Kuma Malam Ismail Mansur Hamzat yana bin tarihi duk wata babban masarautar da ke arewa, ya je wannan masarauta, ya bi tarihin wannan masarauta, kuma yana bibiyar labarin duk abin da ke faruwa a masarautar garin Kano. Shi yasa muka zaɓe shi, muka gayyato shi don mu tattauna da shi, mutane su san me ke wakana, me ke faruwa, me ya dangantaka Sarki Sanusi da kuma Sarki Aminu Ado. Kasance tare da mu don ku ji complete hiranmu da shi. Allah ya da yau kuma muna muku barka da sallah. Yau ta kasance sallah, muna muku barka da sallah. Allah ya maimaita mana. Kada a manta, in an ci a nemi magani, kuma kai a ci da yawa, a nemi ruwa. Allah ya maimaita mana. Mun gode ƙwarai.
This is B&B Voices.
To, babban bako, muna maka barka da zuwa.
To, barka ka dai, malam.
Yawwa. To, daga farko muna so, kamar yadda muka faɗi wa masu kallon mu, za mu yi magana ne akan masarautar garin Kano da yadda abubuwa ke wakana a yanzu. Yanzu gashi na ana cewa ƙasar Kano ta yi sarakuna biyu. Za mu so mu ji daga bakinka. Wane ne Sarki Aminu Ado Bayero, kuma wane ne Sarki Sunusi Lamido, kuma yaya dangantakarsu take?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka faɗa farko, irin abubuwa, issues da ke faruwa a masarautar Kano yanzu tsakanin shi Sarki Aminu da Sarki Sanusi. Kana so ka ji irin shi waye Sarki Aminu kuma waye Sarki Sanusi.
Tabbas.
Dukansu sarakuna ne. Kuma kowa ya gaji gidan nan. Kuma 'yan uwan juna ne. Shi ka kamar shi Sarki Aminu, tun da ya taso, in ka ɗauka tarihin shi baki ɗaya, a jihar Kano ya yi abubuwa ne duka, bai fita waje ba. In ka lura, za ka lura ya yi masarautu da dama. Ya riƙe masarautu da dama, ya yi Ɗan Buram, ya yi Ɗan Maje, ya yi Turaki, ya yi Sarkin Dawakin Tsakar Gida, ya yi Wambai, sannan ya zo Sarkin Bichi, sannan ya zo Sarkin Kano. Ɓangaren guda shi ma haka zalika, in ka ɗauki Sarki Sunusi, daga CBN gwamna before ya zama yana, me ake ce mashi, yana CBN gwamna. Ya zo ya yi Ɗan Maje, kuma ya yi alaƙoƙi sosai shi ma akan harkar mulkin nan da sauransu. So kaga that means kowa cikinsu ya gada kuma ya san da al'amarin da yake. To kaji. Dan takaitaccen tarihin su kenan gaba ki ɗaya.
To, masha Allahu. To, ka faɗi mana tarihinsu. To, ya kuma dangantakar su take?
Eh to, ka san abin da ke faruwa duka a masarautar Kano gabaki ɗaya, duk wanda ka gani a cikinta yawanci 'yan uwan juna ne. Kowa dukansu, wannan na da alaƙa da wannan, wannan na da alaƙa da wannan. Yanzu bari in ɗauko maka tarihi tun daga farko. Ka ɗauki Sarki Abdullahi Bayero. Ka kaddara wani, ba sai mun tafi da nisa ba, wannan shine tsatsansu. To shi Sarki Abdullahi Bayero, kaga shi ya haifi shi Muhammadu Sanusi na farko. Shi ya haifi Sarki Ado Bayero. Saboda shi kaga Sarki Abdullahi Bayero yana da ɗa ƙwara 60 a duniya. Mace 35, maza 25.
Cikin maza 25 ɗin nan, Muhammadu Sanusi na farko, shi kakan Sarki Sunusi kenan na yanzu, Sunusi na biyu.
Shi ne kakansa,
Yawwa, shine first born ɗin shi, do dai yayan shi ya rasu. Yawwa, to shi kuma Sarki Ado a cikin 'ya'yan Abdullahi Bayero shine na 11.
Abdullahi,
Kaga yana da yayi kwara 10 kenan a gabansa.
Ƙwara 10, Tabbas.
Yawwa. To kaje da al'amarin yake. To kaga shi Sarki Abdullahi Bayero shi ya haifi Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya shi ya haifi baban Sarki Sunusi na biyu kenan, Ciroma Aminu.
Na'am.
Yawwa, kaga shi babansa bai sarki ba. Amma dama duk wata ƙololuwar sarauta a ɗan sarki a jihar Kano, shi ita ce Ciroma.
Na gane.
Ita ce sarautar ɗan sarki. In kai first born ne na sarki, to ita ce sarautar.
Ciroma za a baka. Na gane.
Yawwa, to shi babansa Ciroma yi. Allah ya kiran shi bai yi sarki ba.
Na gane. Sarki ba.
Yawwa. To kuma in ka ɗauki da other hand, shi kuma kaga Allah ji kan Ado Bayero. Kaga shi ne brother Muhammad Sanusi na ɗaya kenan.
Ɗaya kenan, eh.
Shi kakan Sunusi Lamido. So kaga in ka ɗauka wanda da shi Sarki Ado shi haifi Aminu, shi kuma Ciroma Aminu shi ya haifi Sarki Muhammadu Sunusi na biyu.
Muhammadu Sunusi.
To kaji yadda asalin dangantaka take.
Na gane. Na gane. To idan na fahimci maganar da kai, yanzu da Sarki Aminu Ado da Sarki Sunusi Lamido, su kamar ba irin yadda masarautar Katsina take tafiya ba kenan. Shi kaga shi Sarki Sunusi kakan shi ne yayi. Shi kuma wannan Sarki Aminu Ado mahaifin shi ne yayi.
Mahaifin shi.
Ko ba hali ba?
Exactly haka.
To ya aka tsallake wannan yayyin Sarkin Ado Bayero, late Ado Bayero, bayan Sarki Muhammadu Sanusi na ɗaya yayi?
Yau.
Tunda tabbas akwai yayyu sha ɗaya.
Akwai mutum 10 a gabansa, eh, confirm.
Mutum 10 da baka ce. To ya aka yi duk aka tsallake su, in misali yayye suke bi ko wani abu makamancin haka?
Yau, wato, alhamdulillah. Time ɗin da Sarki Abdullahi Bayero ya rasu, shi Sarki Sunusi na farko, kamar da ni maka bayani, shi ya gaje shi, shi ya zama sarki. To ai shi ba rasuwa ya ba. Murabus yayi.
Shi Sarki Sunusi na ɗaya kenan.
Na farko murabus yayi. Suka samu problem ɗinsu, saboda ka san in kana so ka san wane ne shi Sarki Sunusi na biyu, to ka ɗauko tarihin shi Sarki Sunusi na farko. Saboda in ka lura, footsteps ɗin shi yake bi exactly, duk abin da yake faruwa da shi yana faruwa shi ma da shi in ka ɗauka, saboda tarihi za ga yana maimaita kanshi.
Yana maimaita
To idan ka ɗauka za ka ce Sarki Abdullahi Bayero da ya rasu, Sarki Muhammad Sanusi ya zo, to sai suka samu matsala da shi Sardauna Ahmadu Bello. Lokacin Aka samu irin crisis haka, dole irin ban so ina taɓa wannan negative parts ɗin haka.
A lokacin.
Suka zo suka har ya zai murabus. Ba a cire shi ba ko aka yi wani abu sauransu.
Shi da kanshi ya murabus.
Yawwa, ya murabus. To da ya murabus sai ya koma a farko Azare ya fara zama. Juma'a ta farko, ta biyu, da yana ɗan rawani da amolin shi ya fito masallacin Juma'a. To sai ga to ai duka mutanen kuma an dawo an baibaye shi, saboda mutanen Kano time ɗin suna zuwa sallar Juma'a haka da sauransu. Ya ce a to gaskiya bai kamata ba tunda akwai sarki a garin. So ya kamata ya yi dan takaita. To sai ya daina fitowa masallaci, sai yana zama a nan gidan shi na Azare inda ya koma yana zama. To daga da ana nan, ana nan, ana nan da sauransu, har gwamna na time ɗin ya yi mai tayin sarauta ba su ɗaya ba, su biyu ba, su uku ba, a yadda masana ke cewa. Suna cewa ya zo ya dawo kan karagar mulki da sauran uwa ke cewa a'a, tunda dan uwan shi ke shine Muhammadu Inuwa kenan. Masana kaga suna cewa daga shi Sarki Muhammadu Sanusi na ɗaya da ya murabus, sai Muhammadu Inuwa ya gaje shi. Muhammadu Inuwa kuma bai daɗe ba. Mutane na cewa, masana suna cewa daga wata 3 yayi zuwa wata 6 wannan dai ɗan ritsin.
Eh, sai sa mutane ba su san shi ba.
Sai ya rasu.
Allah
Yawa, to shi ma kaga brother ɗin shi ne. To amma kaga daga wannan lokacin, to sai shi gwamnan time ɗin yake ce ma Sarki Muhammadu Sanusi na farko yana iya dawowa garin Kano ya ci gaba da zama. To shine ya nemi ya zauna a nan Wudil, gidan Sarki Muhammadu Sanusi na Wudil. Har yanzu in ka je yana na ai ana tan ana ta renovate shi da sauran abubuwa.
Na gane.
To duk irin wannan, to da ya zo ya zauna Wudil, tun da ya zo ya zauna, magana da nake maka, sai dai ya rawani, sai dai ya kewaye irin rawanin da malamai ke, amma ba zai amoli ba.
Na gode.
Irin na shiga sarki ba za a ɗaga mar lema ba, saboda yana kallon wannan ɗan uwan nashi kan kujere, bai samu wata matsala da shi ba. Bai ce a cire a bashi ba, hasali ma tayi aka yi mai, ya ce a yayi haƙuri.
Na gane.
To ka da aka yi. To da ya zo shi Muhammadu Inuwa, Allah ya ji kansa, da ya rasu, sai aka zo kuma zaɓen sarki. A time ɗin da nake ma magana, shi Sarki Ado, Allah ya ji kansa, baya ƙasa gabaki ɗaya. A lokacin yana ambassador na Senegal. Lokacin high commissioner ake cewa. Yana Senegal.
Yana high commissioner na Senegal.
To daga nan guraren za a ƙara mai girma, sai aka ce je koyo ko irin yana tunani Kamar irin wani dai abu ne aka ce je kamar ya ƙaro wani course haka, sai aka tura shi Switzerland. Wannan labarin da nake baka, shi Yariman Kano Alhaji Umar Ado Bayero da shi muke fira yake bani wannan labarin.
Masha Allah.
To daga can Switzerland din aka yi ma do time ɗin ma ba waya irin normal telephone ce ake daga nan kawai a kira a cewa shi Maitama Sule, dan masanin Kano, Allah ya ji kansa.
Dan masa Allah zai amin.
Shi aka ce to ya za a yanzu a yi contacting shi marigayi Sarki Ado.
Sarki Ado.
A ji ya za a ya dawo gida, kaza kaza da sauransu, gashi sarki dan uwan shi ya rasu. To a time ɗin da aka kirawo shi ya zo ya ji labari, saboda har time ɗin sai da aka kusan kwana nawa ma aka samu da ya reaching ɗin shi. To da ya same shi, Allah cikin ikon shi sai shi Sarki Ado sai ya dawo gida.
Na gane.
Da ya dawo gida aka zo aka yi masa sarki. Kaga na farko ba shi ya nema ba. Hasali ma bai san ya rasu ba. So kaga magana ta cewa wa'innan yayin nashi gabaki ɗaya suna nan suna da rai, saboda magana da nake maka, har Sarki Ado ya faɗi ya mutu bai ba wani ɗan shi sarauta ba, sai daga baki ɗaya kaf yayin shi sai da suka ƙare, sai da suka rasu.
Allahu akbar.
Gabaki ɗaya sannan ya fara naɗa 'ya'yan shi.
Na gane.
Saboda da taku irin na Sarki Ado.
Tabbas.
To da aka zo irin wannan, aka zo aka yi wannan, har shi ya zo ya zama sarki. Kaga ya wuce wayannan sauran dangin nashi, yan uwan nashi kenan. To da zo aka yi masa sarauta haka da waye da sauransu, Ado shi ma Sarki Ado ya zo ya mulkin shi haka da waye, har Sarki Muhammad Sanusi na biyu ya zo, shi ma Sarki Aminu ya zo. To kaji yadda aka yi.
To masha Allah. To yanzu gashi mun ji tarihin yadda masarauta ta taho da yadda yan uwantaka ta taho tun daga Sarki Abdullahi Bayero.
Abdullahi Bayero, amin.
Da sarakuna su Sarki Ado Bayero da Sarki Muhammadu Sanusi na ɗaya, duka komai ya tafi cikin zumunci. To yanzu kuma ga hayaniya tana faruwa a masarauta. Sarki biyu a gari guda.
A gari guda.
To me za ka ce ya kawo asalin wannan hayaniya da ta faru, da take faruwa a garin Kano?
A gari guda. Ai ba hayaniya bace ba, ba rikici ba ne ba. Saboda in ka lura, in ka ɗauko tarihin asalin yadda abin yake, ba za ka ce rigima bace ba, saboda asali kowa ya gada cikinsu, kamar yadda na faɗa maka tun farko. So irin wannan faɗan sunan shi tashi ka bani wurina. Ka gane?
Abin da yasa na ce hayaniya, maganar da ake yi dai za ka ga ana zaman fada biyu a Kano.
Eh, wannan a fadar Nasarawa, sarki gidan Nasarawa, wannan kuma a Ƙofar Kudu, gidan sarki na Ƙofar.
Wannan Ƙofar Kudu. To kaga kau sun raba hankalin mabiya.
Eh, to abin da ke faruwa farko, ka san lokacin shi Sarki Aminu aiki ya je ziyara, ya tafi a Ogun State. Ya je irin ziyarar nan da yake, kasan tun da ya zama sarki yana ta ziyara irin da abin ga ya zan ce maka friends ɗin baban shi da irin mutane, ana kulla alaka. Ana so wannan alaka ya maido ta Kano.
Ya maido ta.
Saboda a sarautar Kano, sorry, bari in baka wani labari kaɗan. Time ɗin Sarki Muhammad Sanusi na farko, lokacin da yana sarki, lokacin da sarauniyar Ingila ta fara zuwa Najeriya, a Kaduna ta fara zuwa, har aka shirya mata daba. Da aka shirya mata wannan hawan daba, aka ce kowane sarki a ƙasa a arewacin Najeriya ya zo, za a yi ma sarauniyar Ingila, za a tarbi sarauniyar Ingila da wannan daba ɗin. Aka zo sarkin Kano ya zo, Muhammadu Sanusi na farko, da sarkin Katsina da kowane sarakuna na wannan zamanin suka zo a nan square ɗin Kaduna. Aka zo aka taru, aka yi ado, aka yi kyau, kowa aka yi kyau. To da aka gama wannan daba ɗin, to shine Muhammadu Sanusi na farko yake cewa to ai inda haka ne, ya kamata ita masarauniyar Ingila ta zo Kano ta ga yadda ake mulki.
Daba. Na.
Ya ce to shikenan, kawai tura mata invitation, kuma ta zo before independence nake ga maka. Da ta zo sai shirya mata daba. Da ta zo gidan sarki ta ga yadda ake abubuwa, ga shimfiɗu na kilisai an yi irin na mulki, ga mai soran baki ta fito tana zance da sarki, ga abubuwa na ban mamaki, na ban sha'awa da ake irin na wannan time ɗin.
Na gode.
Ita kanta sarauniyar Ingila sai da abin ya bata mamaki. Da ta je ta zagayo ta yi komi da sauransu. A time ɗin Sarki Muhammadu Sanusi ya shirya mata daba. Sarki ya fito ta Ƙofar Mata ya wani shiri, nake gaya maka, shirin da har yanzu ba a samu, ba lalle a samu sarki irin wanda ya taɓa yin irin shi ba. Ya zo ya zuba alkyabba, ya zuba riga ta tashin hankali, malam, tabban mamaki. Aka zo aka abin ya burge ta. To za ta tafi sai ta yi rating wannan abin da ta gani. Take cewa a sarautar Kano a duniya ga baki ɗaya, masarauta biyu ta fita duka duniya, which is Istanbul yanzu da kuma Masar, ƙasar Masar, Misra, shine take Egypt yanzu.
Istanbul. Egypt.
To wannan masarautar kaɗai ta fita Kano.
Sarauniyar Ingila take recommending wannan fa, take faɗa ma Sarki Muhammadu Sanusi na ɗaya.
Na gane.
Ina so ka gane girman masarautai. Ka gane abin da yanayin yadda ta burin ƙasa. Aka zo duka, saboda in ka ɗauko ta, saboda ban san in ta abin ga, saboda time.
Yanayin lokaci.
Ina yawa, ina ta so ina gaya maka, ina tsuntsunto maka abubuwa ne. Ina so ka gane girman masarautar Kano ne gabaki ɗaya. To duk ta wuce nan. To haka in ka taho ka ɗauko ɓangaren abin, to shi zan ce maka in ka ɗauko tarihi asalin yadda sarautar ta taho daga shi Sarki Muhammadu Sanusi na farko har aka zo Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, har aka zo shi a sorry, aka zo Sarki Ado, aka zo Sarki Sanusi, aka zo Sarki Aminu. To kaga yadda abin ya so, amma in ka ɗauka yadda aka shi Muhammadu Sanusi ya dawo, abin ne kaga yana zaune a Lagos, saboda time ɗin shi ma ya je taro, I think a Rivers, ya je Rivers State, ya je taro, aka zo gwamna ya kirawo shi, ya gaya mai za a zo za a yi state ɗin shi, kaza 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 da sauransu. An yi doka a majalisa, an yi kaza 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 da sauran abubuwa. To amma duk wa'annan abubuwan in ka ɗauka ba shi ba ne ba. Me ya aka yi shi Muhammadu Sanusi ya zo shigo gidan Rumfa?
Yawwa, shine tambaya.
Yawwa, to kaga ai shi Sarki Aminu ya tafi, na gaya maka ya tafi ziyara aiki a Ogun.
Yana zira Ogun, eh.
So shi kuma time ɗin Muhammadu Sanusi, time ɗin da ya shigo Kano, gwamna duka sun yi abin da suka yi, suka shigo da shi Muhammadu Sanusi, suka shigo da shi garin Kano, suka yi menene da waye da sauran abubuwa, har ya shigo gidan Dabo, which is gidan Rumfa.
Gidan Rumfa, eh.
Ka gane? To da ya shigo da shi, kaga ba za a ce laifin Muhammadu Sanusi ba ne ba na farko. Ba za a ce kuma laifin Sarki Aminu ba ne ba.
Aminu ba ne.
Saboda ko time ɗin da Sarki Aminu ya dawo daga aiki da ya zauna a Abuja, sai ya dawo, ya samu jirgi kuma ya zo ya dira Kano. Daga nan Kano kuma ya ji labarin ga abin da ke faruwa, sai ya tafi gidan Nasarawa. Abin shi ma gidan sarki ne ai, saboda gidan sarakuna nawa ne a Kano? Akwai a gidan Nasarawa, akwai a Ɗorayi, akwai a Fanisau.
Na gane.
So ko da kowane gida sarki yana da yancin da ya je ya zauna.
Na gane.
To kaje yadda aka yi aka samu shi wannan ya zauna a Sarki Aminu ya zauna a ta Emirs Palace ta Nasarawa, wannan kuma ya zauna a main ta Ƙofar Kudu.
Ta Ƙofar Kudu.
To kaji abin da ke faruwa.
Tabbas. To yanzu kuma me zaka ce yake faruwa? Kana muna dai gani yanzu wanda ke social media, ba sai ma ka je Kano ba, gashi nan zaka ga court order tana ta tashi, wannan a ce Federal High Court, wannan State High Court, gobe yan sanda sun fito sun yi magana, jibi mu ga bidiyo sojoji na ta rally cikin garin Kano. To me ke faruwa yanzu a tsakaninsu, kuma yaya magana wa'annan court orders ɗin da ke ta yawo?
To ka san abin da ke faruwa, da aka zo shi gwamna ya zo, wata doka ce ya amfani da ita da 'yan majalisa suka yi doka. Kaga dama farko da 'yan majalisa suka yi doka na cewa wayannan sarakuna na Kano gabaki ɗaya an roshe su, kuma za a dawo da sarki
guda ɗaya.
Sanusi.
Sanusi,
Guda matsayin guda ɗaya kenan a Kano. To shi ai kaga Sarki Aminu ai kaga ba a cire shi ba.
Ne ba a cire shi ba.
Ka gane?
Tabbas.
A dokai da gwamna ya amfani da ita, ai ba a cire Sarki Aminu ba. Yana nan a matsayin sarkin shi, kuma babu wata takarda, wata leta da take nuna cewa an dakata, saboda da sarki duk sarki ai yana under yana under chairman na local government, amma yana under governor.
Gwamna, eh.
To ai kaga at least in za a tsaida ka, a dakatar da kai ko wani abu, at least za a baka takarda a matsayin ka na ma'aikacin gwamnati. Gwamnati za ta rubuto maka takarda ta baka.
Haka yake.
Na dakatar da kai ko na kore ka aiki ko na. To shi Sarki Aminu ba a bashi wannan takardar ba.
Haka yake. Har yau magana da ake.
Har yau magana da ake, ba a bashi wannan takardar ba. To kaga dan ya dawo Kano ya zo ya zauna a masarautar nan ta gidan Nasarawa, ai bai laifi ba.
Eh, haka yake.
Shi ma Muhammadu Sanusi, idan gwamna ya zo ya naɗa shi, ya ce shine sarkin Kano, ya zo ya zauna akan kujerar sarauta ta wadda ya gada, shi ma bai laifi ba. Saboda kaga gwamna ya yi amfani da wannan powers ɗin da constitution ya bashi na naɗa sarki da kuma cire sarki. Ka gane? To amma lokacin da shi 'yan majalisa suka yi wannan doka ta cire sarakunan nan guda huɗu, saboda ba za a ce guda biyar ba, saboda Kano ai ta kaga already tana nan.
Na gane. Ita Kanta ce, eh.
Aka ce guda huɗu ta rushe su ga baki ɗaya da komi da komi, ai bata ce ta dakatar da Sarki Aminu ba. Shi kuma akwai wani ana ce mai Aminu Babba Dan Agundi. Shine hakimin Nasarawa.
Hakimin Nasarawa.
To shi kuma shi sai je Federal High Court. Ya je kai wannan, ya je kai ƙara. Dalilin da ya kai ƙara, gwamnatin Kano ya kai ƙara. Yake cewa a bi masa haƙƙinsa na a matsayin shi na ɗan ƙasa.
Kuma doka ta ce ta yi cancelling duka wa'annan masarautun da kuma naɗe-naɗen da wa'annan sarakunan suka yi. Don me za a ce haka? Sai ya tafi je kai ƙara court. To da ya je Federal High Court ya kai ƙara, ba state government kaɗai kai ƙara ba. Ya kai ƙara state government, ya kai ƙara commissioner of police, ya kai ƙara shugaban sojoji, ya kai ƙara shugaban DSS, ya kai ƙara shugaban duka gabaki ɗaya. Mafarin kenan aka je Federal High Court. Inda babu wa'annan gabaki ɗaya, babu wa'annan government officials, da zai je state State court kawai za a je.
Officials State ne.
To amma akwai wa'annan, so dole Federal High Court za ta shigo cikin wannan al'amarin nasu. To kaji, to sai wannan kotun Federal High Court ta ba da directives, ta ce ma gwamna ya dakatar da wannan shirin da yake yi na rushe masarautu, na shigowa da komi da komi da sauransu. Ta ba shi wannan oda din. To bai yi amfani da wannan oda din ba.
Na gane.
A yadda ya ce bai ga oda din ba. Kawai ya je ya ɗauko shi Muhammadu Sanusi, ya zo ya ba shi takarda ta statement ta kama aiki, ya zo shigar da shi gidan sarki a wurin ƙarfe 2 na dare ko ƙarfe 3 ma. Ka gane abin? To kaga duk wannan ai ya kamata, inda ana son zaman lafiya, ai obeying wannan court order din.
Na gane.
Court order ta farko kenan ta Federal High Court. Sai aka zo kuma still wani ya ƙara shi ya kai a wannan ka wannan court ɗin da nake ma magana cewa shi kuma shi ma Sarki Aminu sai ya ƙara shi, sai ya kai ya ƙara shigar da ƙara a wannan court ɗin na hakkinsa da wannan yana zaune a gida, an zo an kawo kuma wani sarki, an zo an kawo kuma wani sarki ya zo ya shiga wannan gida, shi ma sai ya ƙara kai court order.
Na gane.
Sai ya ƙara kai wa kotu kuma still ma su ma ɓangaren gwamnati suka ƙara kaiwa. To sai odojin suka yi clashing ga baki da. To amma duka idan oda ta yi clashing, a yadda masanan shari'a suke magana cewa ya kamata Federal High Court ita ce babba, ita ya kamata a saurara me za ta ce a kai.
Na gane. Kuma ita har yanzu ba ta hito.
Kuma kaga har yanzu ita ta dakatar da wannan abin da mai girma gwamna ke yi. Shi kuma mai girma gwamna already ya zo ya shigo da abin da ya faru.
Na gane. wannan abu
To kaji abin da ya faru, aka samu wannan clash of orders da suka Ta tashi.
court orders da suke ta tashi. To yanzu, Malam Ismail, mun yi magana yadda wannan ya gada. Sanusi Lamido ya gada, Sarki Aminu shi ma ya gada. Kowa shi wannan kakan shi yayi kuma baban shi ya ciro ma wannan, shi ma kakan shi yayi kuma baban shi yayi.
Babansa ya yi, eh.
To amma kai a ganinka na wanda yake muna hira ne tsakaninmu, ba wai tunda ba mu iya cewa za ka iya zuwa ka ce yau wance ya bar gari.
A gaskiya.
Wa kake gani daga cikinsu ya cancanci a ce yau shine kaɗai, in ma za a mai da sarauta Kano ta mutum ɗaya?
Ta mutum ɗaya.
Wa kake gani shi ya kamata a ce shine sarki?
To ai yanzu dai for now dai bana ce ba. Saboda kaga mutanen na maka bayanin farko, kowa ya gada. To amma abin da ke faruwa, ai duk abin da ake yi a Najeriya ga baki da muna under constitution ne. Ka gane abin?
Eh.
Muna under doka ne. Inda babu doka da order, da shi gwamna ɗin Kano ma ba zai zama gwamna.
Haka yake.
Da duka kowa duk ba za a yi wannan abubuwan da ake yi ba. To amma court ta riga ta ce a saurara, a dakata, wannan abin yana kan wannan. To za ta zauna, za ta yanke ta ga wa ya kamata ya zama sarki. Wannan ya kamata ya zama sarki, Sarki Aminu ne sarki ko kuma Sarki Muhammad Sanusi ne sarki? Saboda shi Sarki Aminu bai da laifi, haka zalika shi ma inda other hand Sarki Sanusi bai da laifi. Saboda kowa yana son ya gaji magabatan shi tsakani da Allah.
Haka yake.
Saboda yanzu ko kai ne ka taso a gidanku, abin da ake yi, kana so ka gaji abin da kake, abin da iyayenka ka ga suna yi da kakanninka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
So ba za ka zo a ce ga gadin gidanku ba kuma ka koma ka je kai wani layin na daban, kaga ba zai yi ba.
Gaskiya ne.
So duk wanda aka ba tsakanin Sarki Aminu da Sarki Sanusi, muna bayan shi. Duk al'umma, kowa, ba al'umma Kano ba gabaki da al'umma arewacin Najeriya gabaki da kowa yana bayan shi ai. Saboda baya yiwuwa ka zo ka ce kana son ɗa amma baka son uwa, ai ba zai yiwu ba.
Haka yake. Baka son uba. Haka yake.
Saboda mutanen nan yan uwa ne, dangi ne. Duk wanda ka je yana magana cewa wani ai shi wane yake so, wane yake so, ai bai san sarauta bane ba.
Gaskiya ne.
Ka gane abin? Bai san al'ada ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
So ya kamata a ce mu mai focusing kan, let's say, mu matasa da muke tasowa, irin abubuwa na al'adu da kuma sarautunmu, ya kamata mu ba su muhimmanci, mu ba su girma.
Gaskiya ne.
Yanzu kawai bai kamata a je kawai a ganka as kai yanzu mutum mai ilimi ka zauna ka ringa musu, kana hayaniya, kana tada jijiyoyin waya, kana ai Sarki Sunusi yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ko Sarki Aminu yayi kaza, yayi kaza, yayi ba daidai bane ba wannan. Ko ba ma ta hankali bane ba.
Gaskiya ne.
Duk wanda ka je na wannan magana, so kawai ya tsintsi labarai ne a teburin mai shayi ko So kaga wannan abu bai kamata ba kuma.
Teburin mai shayi. Gaskiya baka ɗaukar maganar shi. Gaskiya ne. To, Malam Ismail, sai a yi ban kwana da masu kallon mu. Anan ne muka kawo ƙarshen tattaunawar mu ta Emirate ɗin Kano tussle ɗin da ke faruwa.
To shi kenan, na gode ƙwarai. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah kuma ya samu dace. Allah kuma ya sa mu ji alkhairi, saboda duk sarkin da aka ba, insha Allah za mu yi baya 100%.
Amin ya rabbil alamin.
Dama muna tare da sarakuna.
Insha Allah, haka.
Kuma jama'a, yan uwa, muna muku barka da sallah. Allah ya sa a yi sallah lafiya kuma a gama lafiya, kuma Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Na gode ƙwarai, a yi sallah lafiya.
Masu kallon mu, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen tattaunawar mu akan Kano Emirate Tussle tare da babban bakon namu Ismail Mansur Hamzat. Duk wata tambaya da wani bayani da muke da shi da kuma abin da kuke tunani me ke faruwa a Kano State, mun tattauna shi kuma kun ji daga bakin babban bakon namu. To, ba za mu manta da Soyomi ba cikin sabgogin sallah. Soyomi tana nan a Guruba Road, inda tana daga cikin manya-manya a Katsina yanzu masu yin irin su samosan nan, su meat pie, su shawarma. Ina iya cewa best shawarma in town. Ka manta a patronizing Soyomi, you can get her contact on Instagram, za ku iya mata DM, za ku iya ɗaukar number ta. Ma kar a manta, sallah ce, a yi patronizing, a ci marai, a ci ma ciki, a ba da barka da sallah. Muna muku barka da sallah daga nan B&B Voices. Kar a manta a following ɗin mu a social media, muna nan a Khalil Rahman Plaza, shop number B18. Mun gode ƙwarai da gaske.